Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Subhanallahi, ta ce tare da faɗin, me ya zafi Khadija? Ban san ki da ƙorafi ba, dole akwai abin da ke faruwa kenan a tsakaninku. Momi, kawai dai ba zan iya zama da ita ba ne don kaucewa matsala. Murmushi na ji ta yi yayin da suka yi shiru suna sauraron wayar tawa. Na ce, Momi, ba za mu jitu da ita ba, a haƙura kawai. In dan yara ne a bar su a tsakaninmu, za mu riƙe su insha Allahu. Ta ce ba ni Shatu ɗin idan tana kusa zan mata magana. Na ce Momi, ba sai an yi ba, dan na riga na yanke a raina ba zan zauna ana fitina har abin ya kai a kaina ba wata rana. Nake ma gudu Momi. Ta ce zan yi magana da ita. Ba ta kusa ne? Na ce i, dan ba na son ba ta wayata ma yadda nake jin zafinta a raina. Na kashe wayar tare da miƙewa na nufi ɗakina. Har na kai ƙofa na jiyo na ce Mama Laraba, ki yi wa Sadiya wanka don jikinta ya ɓaci. Na shiga ɗaki ya Amina na kira na faɗa mata halin da ake ciki tare da faɗin matar nan ba abokiyar zama ba ce. Dan za a iya haɗa kai da ita gaba a cutar min. Ta ce ƙwarai kuwa, zan samu Momi in faɗa mata abin da ke faruwa don ta sani. Bayan mun gama waya na jima a ɗakin sai da zan kwanta na fito na ce Atina, ku ɗauki yaran nan ki kwana da su a wurinki don Allah. Ta ce an gama hajiyar mu. Na dai yi murmushi na ce Laraba ta shige min da yara ɗaki muka kwanta. Ita kuwa tana ɗauka da wasa sai can dare ta fito ɗaukar yaran. Ba sa falon, duk mun shige mun rufe ɗakunan mu. Da haka ba ta san wane ɗaki yaran suke ciki ba. Da safe ban kula ta ba, da na shirya muka fice zuwa school bayan na yi wa Laraba magana kada ta kula ta don Allah idan tana fitina. Sai yamma muka shigo gidan, Isan ma bata jima da dawowa ba a gidan. Ina shigowa Laraba tana wa Sadiya wanka, na leƙa su na fito daga ɗakin. Ɗakina na faɗa na fara kwaɓe kayan jikina tare da watsa ruwa a jikina. Sallah ne na fito falo, ban jima da zama ba sai gashi ta fito ta ce na zo ne in baki haƙuri kan abin da ya faru jiya don Hajiya Binta ta kira ni. Ni arziki na zo ci, ba zuwa na yi nan don wani abu ba. Na ga kuna son haɗar min kai ne. Na ga kuna son haɗar min kai ne a mun baƙin ciki ga samun da nake yi a gidan nan. Ikon Allah. Atina da ke zaune tana lazumi ta faɗi. Na ce Atina, ya isa don Allah, ba na son fitinan na haka. Ba na son fitinan na haka. Na ɗaga hakan ban ƙara cewa komai ba. Ta juya za ta tafi tana maganganu na ce Shatu, ki shirya da safe za a kai ki gida. Ta ce wannan kuma sai idan ubana ya dawo daga tafiya ya ce in bar mai gida zan bari. Na ce ya yi. Ta ɗauka wasa nake. Da safe sai ga kiran wayar ya ce ta shirya a kai ta gida. Za ta fara magana ya kashe wayar. Sai da na gama shiri na fito falo na zauna ina karyawa. Kuɗi da abu a leda na miƙa wa Laraba ta ba shi, na ce direba zai zo ya ɗauke ta zuwa Kaduna, har gida za a kai ta. Daga haka na ɗauki handbag ɗina da ke gefe na rataya tare da ɗaukar mami zuwa waje. Atina ta ɗauki Al'amin muka fice. Da Laraba ta ga mun fita an kulle ko ina ta rufe kicin ta shige ɗakinta ta fito ta yi cin mutunci a tsakar falon ta fice, direba ya ɗauke ta zuwa Kaduna. Mun dawo da yamma na samu ta wuce, hankali na ya kwanta don zama da ita ba alheri ba ne ga yadda na hango abubuwa da dama a gare ta. A kullum muna waya da shi, lafiya zai kira ya tambayi lafiyar mu, mu ɗan taɓa hira. Maganar Shatu ne ya saka na kira shi kawai ranar don ban son damuwar shi. Ba na son damuwar shi a halin da yake ciki. Yau tun da ya tashi hankalin shi ke wurin Nafisa, ya kasa zaune ya kasa tsaye. Duk yinin ranar ji yake yana son kawai ya arba da Nafisa a idanun shi. Hakan ya sa washe gari ya katse duk wani abin da ke gaban shi ya juyo zuwa gida. Ba wanda ya san da zuwan shi don ranar yana da kwana 8 a tafiyar. Muna hira da dare sai ganin shi muka yi kwatsam ya dawo daga tafiyar. Kallo ɗaya ne mai na fahimci akwai damuwa a tare da shi, sai na ɗauka gajiya ne ya kwaso. Muna tare da shi mun tare shi da zuwa ba wani walwala a tare da shi ya juya ya nufi faɗin shi. Wanka ya fito, mun gama haɗa mai abin da zai ci na nufi gurin shi da abincin. Sai da na gama jera mai na nufi ɗakin, yana tsaye yana fidda riga a wardrobe ɗin shi. Sallama ta yasa ya jiyo gare ni. Na sha kwalliya a jikina na nufo shi ina murmushi. Ta baya na ɗan rungume shi ina mishi sannu da zuwa. Bai wani nuna jin daɗin ganina ba a lokacin sai cewa da ya yi, "Kuna lafiya?" Yana ƙoƙarin kwashewa a inda muke tsaye.
Da mamaki na bi shi da kallo tare da faɗin, "Lafiya ko kake, yaya?" Ya ce, "Me kika gani?" Yana ƙoƙarin saka riga a jikin shi. Tsaye na saroro ina kallon cikin mamaki. Hakan bai sa na daddara ba. Na bi shi bakin gado na zauna tare da faɗin, "Sai na ga kamar kana cikin damuwa." Ya ce, "Khadija, ba na son damuwar na haka da yawa, ki bar ni in huta don ina buƙatar hutu ne." Na ɗan daɗe a zaune ba tare da na yi magana ba, sai na miƙe na ce, "Abinci na dining, na shirya maka." Ya ce, "Ba zan ci ba, a ƙoshe nake." Jin abin da ya ce na ɗago na kalle shi. Dan duk halin da yake ciki idan na mai tayin abinci zai ɗan tsaya ya ci. Sai dai yau na ga akasin hakan gare shi. Gashi ba fuska balle in matsa da tambayar shi. Na juya zan fita na ce, "Ubangiji Allah ya mana sauƙin ko ma menene ke damu, ko ma menene damuwarka." Na kai ƙofa na ji ya ce, "Bar abincin in ɗan ci," kamar wanda dama ya matsi in bar ɗakin nashi. Ɗan kallon shi ne na juya na fita daga ɗakin. Ina fita ya ji ba daɗi kuma a ran shi, sai dai yadda yake jin fitar nawa ɗakin ne alheri a gare shi. Don wani irin haushi da takaici na yake ji a ran shi lokacin. Ɗakina na koma a cikin damuwa, sai dai ban iya jin zan koma wurin shi kuma ba, idan ba shi ne ya neme ni ba a lokacin. Cikin dare ma da na kasa barci, tashi ne na ɗauro alwala na zo zan tayar da sallah. Ina kallon Laraba da ke barci da yaran maƙale a jikinta na tayar da sallata. Laraba sai barcin suke hankali kwance. A raina na ce, "Kin huta da jidalin duniya na mazan yanzu." Salatin tasbihi na yi wa Allah. Na yi sa'a daga Laraba har yaran babu wanda ya tashi a lokacin. Raka'ar ƙarshe ne da na sujjada na daɗe duƙe ina roƙon Allah buƙatuna, daga ciki har da sharrin kishiya da maƙiya na duniya a kaina da ‘ya'yana. Ina idar da sallah na miƙe zaune ina ma Allah kirari da sunayen shi tsarkakakku. Na daɗe a wurin kafin in ji kukan mami, dama ita ce mai ƙwaƙwar shan nonon dare. Kukanta ya sa Laraba farkawa daga barcin, tana ɗan bubbuga ta, na ce ta miƙo min ita a inda nake zaune. Ga ƙamshin turare ya karaɗe gurin yana tashi. Na ga wani lokaci kafin mu koma saman gado da yarinyar muka kwanta. Da gari ya waye ba school. Zan shiga ba don weekend ne na kwanta ina ramuwar baccin da ban samu ba da dare. Sai dai ina jin zuciyata wasai don ba ƙunci a tare da ni ko kaɗan a lokacin. Dan ko har jin wani iri nake tunda abin da ya min a ɗaki na fito. Idan na tuna kamar ni ce bai son gani lokacin. Gashi ban san abin da ke faruwa da shi ba, sai dai hango tsananin tsana ƙarara a fuskar shi da ƙwayar idon shi a lokacin. Can cikin barcin da na samu mai daɗi nake jin ana ɗan ja min ƙafata. Zumbur na buɗe idona na sauke a kan shi inda yake tsaye kwalliya, da gani wuri mai muhimmanci zai tafi lokacin. Gyara kwanciyata ne ina fuskantar shi. Ya fuska a ɗaure ya ce, "Tashi, magana na zo mu da ke." Jin hakan ya sa na tashi kaina babu ɗankwali ko hula, sai gashi na da na ɗaure a baya da ribam, sai wanda ya ɗan zubo min daga gaba kaɗan ina gyarawa. Ganin na nutsu ina sauraron shi don jin abin da zai faɗa min ɗin, na san abu ne mai muhimmanci da ya shafe mu ni da shi. Ganin na ɗago ina kallon shi ya ce, "Nijar zan tafi yanzu in dawo da Nafisa don za ta dawo ɗakin ta wurin yaranta da ni." Allah ya tsare hanya, na ce mai, ban ƙara tanka mai ba. Ya ce, "Ba na son ki ɗauki dawowarta da wani fahimta don dama kin san komai." Na sani kuwa sosai, Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Na ƙara ba shi amsa. Tsaye yake a kaina, ko me yake tunani ban sani ba. Ya ga ina ƙoƙarin tashi saman gadon daga zaune. Sai da na miƙe da kyau na ce mai, "Ko wani abin ne kuma? Dan zan shiga banɗaki in watsa ruwa." Ajiyar zuciya na ji ya sauke ya ce, "Zan ƙara roƙonki, idan Nafisa ta dawo gidan nan ba na son tashin hankali, don Allah ku bar ni in huta please." Ka san ni da tashin hankali ne ya Inda dai za ka ya kamata ka tsawatar tun a can, amma ni meye nawa na wani tashin hankali kuma? Tare fa na shigo na same ku a gidan nan, idan na ga abin da bai mun ba, ba matsala ba ne, sai in tattara nawa inawa in ƙara gaba inda na fi wayo a zauna lafiya. Idan dai ni ce matsalar ku dama. Wannan kuma wani zance kike son ki ɗauka kuma? Ni dai kin ji abin da na faɗi yanzu. Na tafi, a sauka lafiya, na bashi amsa da shi, ban iya shiga wankan ba na zauna a bakin gadon. Tunani nake wannan abun ko na yi sake ne ko kira ne dabara ya faɗo min, na jawo wayana da ke gefe na kira kakana Bado.
Bayan mun gaisa nake faɗa mai matsala ta, ya ce duk da dai kina kira na akai-akai. Na san wannan kiran na yau ba banza ba ne. Na ce kamar ka sani tsoho, don wallahi abokin nan dai naka ke son ya ɗauko min wata fitinar kuma. Ya ce na sani dama, kuma na faɗa miki zai dawo da matar shi, kada ki tayar da hankalinki. Ko kaɗan halinki na gari gare su ba zai bar su su samu nasara a kanki ba da yardar Allah. Ki bari ta dawo ɗin mu ga abin da za ta dawo da shi idan zai yi tasiri a kanki. Ke dai ki dage da roƙon Allah, zan sa a yi maki saukar Alƙur'ani da sadakoki yadda ya dace a yi. Godiya ne mai muka yi salama bayan 'yan nasihohin da ya mun akan zaman aure da haƙuri tare da kawar da ido ga komai. Dan aikin asiri ba mai ɗorewa ba ne. Ya ce ko an ga nasara a kan shi na ɗan lokaci ne kaɗan. Idan da hali ya ce kwana nawa nake zaton zai yi a can, na ce bai wuce kwana 2 ba. Bada ya ce bari in gani idan zai yiwu zan shigo garin naku yau ɗin nan insha Allahu. Hakan ya sa na ji daɗi, muna kashe wayar na ji kamar na ƙara samun warakar da ƙurar zuciyata ke min a lokacin. Miƙewa ne na shiga wanka na fito falo wurin su Altine muna hira tana tsokana ta. Wai ta ga mijina ya dawo yana ɗaure fuska. Yau ko ba'ar da take mai ya ƙi karɓa mata. Murmushi na sauke a fuskata ina sauraron maganar Atina yayin da cikin zuciyata nake ɗauke da tarin damuwa. Ina jin wani iri a raina, sai dai ban bayyana hakan a fili ba ta yadda za su fahimce ni. Na ce Atine, ɗan uwanki ba fushi yake yi da mu ba, damuwa ne ta yi mai yawa. Yana da tarin damuwa, yana cikin wani hali da yake buƙatar addu'ar ku yanzu. Da sauri ta ɗago daga ita har Larabar da ke ba Al'amin ruwa ta ce cikin nuna damuwa ga magana ta ce me ke faruwa da shi ne haka? Wallahi ni ma na ga alamun hakan a tare da shi ai. Na ce buzuwa ta yi kiran shi tun daga Canada. Ya jiyo ba shiri zuwa Nijar, yana can ya tafi ya dawo da ita zuwa jibi, na san za su iso nan ɗin insha Allahu. Sai na ga Atina har Laraba sun wani dafe ƙirji a cikin damuwa da firgici suna haɗa baki wurin faɗin. Za ta dawo fa kika ce Hajiya? Na ce ƙwarai kuwa. Don ko har ya tafi can dan ya zo da ita ɗin, sai dai idan wani akasin aka samu ne zai sa ba zai dawo da ita ɗin ba. Nan dai suka shiga faɗin albarkacin bakinsu a kan zancen, ni dai ina zaune ina sauraron su ina nazarin maganar su, ban yarda na nuna musu damuwata a fili ba. Nan dai suka shiga faɗin albarkacin bakinsu a kan zancen, ni dai ina zaune ina sauraron su ina nazarin maganar su, ban yarda na nuna musu damuwata ba a fili. Dan su ɗin duka dangin miji ne a gare ni. Wata rana nake gudu a kansu dan abu na iya juyewa a tsakaninmu kamar yadda Shatu ta yi min zuwanta. Dan dangin miji ba abin yarda ba ne ga matar ɗan uwansu idan mace na da hankali, don duk yadda suke son ta suna da ƙyashi a kanta a zuciyarsu, sai dai a bar abu a cikin ciki. Ban yarda su san sirri na da ya shafi rayuwata ba, sai abin da ya shafi cikin gida da sauransu na zahiri ne za mu zauna mu yi hirar da shi. Dan kada in shiga ɗaki zuciyata ta hana ni barci ya sa na daure na zauna a falon da su suna ɗebe min kewa a kan damuwar tawa. Mun kai wani lokaci a falon muna zaune can waya ta yi ƙara na ɗauka. Tsoho Bada ne a layin yake faɗa min suna hanya zuwa wurina yau yana son min kafi a gidan. Na ce Allah ya kawo su lafiya, ya ce amin. Muka kashe wayar, fita ne zuwa bakin gate na samu Sunusi security dan shi namu ya zo ɗaya da shi sosai a gidan. Ne mai bayanin komai ya ce kada in dami, idan ya zo zai san yadda zai kula da sauran, kada su fahimci wani abu a kai. Ne mai godiya na dawo ciki. Shi da kansa ya gyara inda kaka Bada zai zauna idan ya zo ɗin. Ya faɗa musu oga ya ce baƙo zai zo su kula da shi idan ya zo. Wurin 3 na rana Bada ya iso tare da Alkasim da ya mishi jagora zuwa gidan namu. Dan shi ya san gidan. Sun samu taro sosai a wurinmu. Tun da Bada ya shiga fat ɗin na je na gaida shi bai fito ba, yana ciki yana aikin da ya kawo shi. Sai faman faɗi yake ayya kai ka saba haba haka da yawa. Abin yayi yawa a gidan nan, ni dai ba sanin abin da yake nufi ne ba. Sai dai bin shi da idanu kawai da nake yi. Niger Republic. Ta gama shige da fice tana sauraron zuwan shi kamar yadda Yalliya mai magani ya gama tsara mata zuwan shi a duk inda yake a cikin satin. Ta fito daga cikin ɗan bukkar gidansu ta zo bakin layin ta sai ɗan abin da za ta karya da shi. Dan tun safe bata kai komai a cikinta ba don babu abin da za ta ci. Tafiya take a hankali wasu mata biyu da suka santa suka ɗan gota juna suna gulmarta. Tunda suka hango ta dafe da ‘yar leda a hannunta. Ta ji abin da suke faɗi duk da bata ji sosai ba, ta san gulma ne akan yadda ta lalace ta zabge kamar ba ita ba ce ke zuwa da motoci tana yadda ta ga dama a ɗan ƙauyen nasu. Wuce su tai ba tare da sun gaisa ba duk da ta san su. Dariya suka saka ta jiyo tana kallon su rai a ɓace kamar za ta yi musu magana, sai dai ta ƙyale su. Dan faɗa yanzu ba nata ba ne, abin da ke gabanta ya ishe ta.
Ta koma ta ɗan samu ɗan kwano ta zauna a tsakar gidan nasu tana cin ɗan abincinsu na ƙauye da ta saya. Fatiha ce ta fito ta kalli ‘yar uwar tata ta ce, dama daga ƙin gaskiya sai ɓata. Kina cikin rufin asirinki. Babu ne ba kya samu a gidanki. Kika ɗauki son duniya kika ɗora wa zuciyarki, yanzu da hakan ta cika da ke wa ya kwana a ciki? Ke ki rasa, mu da muke cin inuwarki mun rasa. Babu takaici, babu takaici kamar yadda kika ɗebo mai kaya kika sa aka tozarta mu a ƙasar da ba tamu ba. Yanzu ban san da idon da zan kalli mijinki da shi ba. Nafisa da sai abincin da take ci bata kula ‘yar uwar tata ba, sai can ta ce, saboda wannan abin da ya amshe ban tsira da komai ba nake son komawa in ɗebi rabona. Sai na yi mishi tas zan bar shi da takaici. Kallon da Fatiha ta yi ta ce, har yanzu dai baki tattara da bin bokaye da malamai ba adda. Duk kin sai da ɗan abin da kika samu kin koma kamar wata almajira da ke. Na tabbatar da za ki dogara da abin da kika samu a can zai ishe ki rayuwa mai inganci har na bayan ki su samu. Amma duk kin bi komai kin sayar kin miƙa ma malamai kuɗi suna miki ƙaryar sihiri. Ta ce idan baƙin fata kike za ki koyi kunya, za ki koji kunya tunda za ki koji kunya Fatiha, don gidan sama dai sai na koma. Fatiha ta ce idan ba komawar Allah da Annabi za ki yi ba, ba ko yanzu idan kin koma gidan jiya za ki samu, za ki koma. Don wannan da kike yi a kanta ta fi ƙarfinki saboda ta fi ki riƙe makami a hannunta. Na tabbatar da in har ta dogara ga Allah ba za ki taɓa cin galaba a kanta ba. Magana ya yi matuƙar ɓatawa Nafisa rai sosai, hakan ya sa ta harzuƙa ta hau faɗa ma Fatiha magana cikin ɓacin rai ita ma. Har take faɗin ta gane da ita maƙiyarta ce. Dariya ta yi da ma ta fahimci tana tare da ni. A nan dai suka yi kace-kace da junansu sai da ƙyar uwarsu ta samu ta raba su. Bayan kamar awa 4 da faɗansu kowa ya kama gaban shi, tana zaune saman wani mataccen tabarma. Wani yaron ɗan maƙwabtansu ya fara shigo da kayan abincin da AA ya tsaya ya sai musu a hanya da ya shigo ƙasar Nijar ɗin. Ido ta zuba yaron da ke sintirin shigo da kayan. Fatiha ce ta yi ƙarfin halin tambayar yaron wake da wannan kayan haka. Yaron ya ce baƙo suka yi a gidan. Nafisa ko sai tunanin maganar malamin ta Yalliya take yi a ranta. Sai zuba ma ƙofar ɗan gidan nasu take ido take, wanda ba wani gida ba ne. Salama dai ne ya shigo gidan ya sa gaban ta faɗuwa, don sai take ganin kamar mafarki take yi, ba shi ba ne ya shigo gidan. Fatiha da ke tsaye a gaban kayan ce ta iya tare shi tana faɗin sannu da zuwa, ashe kana hanya, maraba da babban baƙonmu. Kallon Nafisa yake yadda ta rame ta yi baƙi duk ta jeme. Ga wani kwano a gabanta da busasshen tuwo a cikin shi da aka ci, wanda alama ya nuna ita ce ta ci abincin ta kasa kawar da kwanon a wurin don ƙiwa. Kawar da kai daga kallonta ya mayar ga mahaifiyarta da ta fito daga bukkar ta tana son ita ma ta gane wa idonta. Ɗakin iyayensu Fatiha ta yi mai shimfiɗa ta bar ma mahaifinsu da ke kwance a gefe yana jinya, ya ɗago da ƙyar shi ma yana musu sannu da zuwa. Wurin da aka yi mai shimfiɗa ya zauna tare da gaida ɗan tsohon da yunwa ke barazanar aikawa da shi lahira, ga kuma ciwon da ke damun shi. Nafisa na ganin ya shiga ɗaki ta miƙe da sauri ta faɗa ɗakinsu tare da saurin canza kayan da ya same ta da su, don ita kanta ta ji kunya a yadda ya same ta, ya sami gidan nasu kuma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.